Halayen mace mai aji. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai suna Tunaninka Kamanninka, wanda ke zo muku daga Nabil Digital TV. A yau za mu yi magana game da halayen mace mai aji. Shin wace ce mace mai aji? Ko kina daga cikin mataye masu aji? Me amfanin ki zama mace mai aji? Mu je zuwa. Akwai wasu halaye guda 18 na mace mai aji wanda yana da kyau kowace 'ya mace ta yi koyi da su. Na farko shine natsuwa. Komai yawan mutane za ka ga ta fita daban saboda ko murmushinta daban ne. Sa'an nan kuma ba za a taɓa jin ta ɗaga murya a lokacin da ake magana ba, ma'ana ta ɗaga murya fiye da ta kowa. Sa'an nan mace mai aji ba ta cika dariya ba, sai dai ta yi murmushi. Na biyu shine sirri. Mace mai aji ba ka sanin sirrinta, ba ka sanin sirrin gidanta, sannan kuma ba ka sanin sirrin mijinta. Ko da tana cikin yanayi, to sai dai ta san yadda za a yi ta yi solving ɗin shi ko kuma ta kai shi inda ya dace, amma ba dai ka ji shi a kunnen kowa ba ko a bakin kowa. Sai na uku shine ƙanshi. Ta ɓangaren aiki da turare, mace mai aji ba ta aiki da turare ɗaya, sai dai ta haɗa turarurruka masu yawa ta yadda ba za ka iya sanin ma da wani turare take amfani ba, balantana ka ce za ka yi koyi da ita. Wannan yana ɗaya daga cikin halayen mace mai aji. Sai na huɗu shine girki. Mace mai aji ta iya dafa abinci kowane iri, kowane kala. Mace mai aji ko da a ce shinkafa kaɗai ke da a gidanta, ta san yadda za ta riƙa sarrafa ta zuwa kalolin abinci daban-daban, amma ba ta yin guda ɗaya a kowace rana kamar yadda sauran mata suke yi. Wannan yana daga cikin halayyar mace mai aji. Sai na biyar shine shiga yayi. Mace mai aji bata cika shiga yayi ba, irin a ce ana yayin style na ɗinki kaza, ko ana yayin sarƙa kaza, ko ana yayin ɗan kunne iri kaza, ko ana yayin takalmi iri kaza. To mace mai aji bata cika son shiga yayi ba, ta fi son sai bayan an ƙare sannan ta zo ta riƙa ainihin irin wannan shigar. Shi yasa za ku ga kusan kowane lokaci halayyarsu da kuma salonsu ya kasance na daban. So sai na shida shine haƙuri. Mace mai aji tana da matuƙar haƙuri. Ta san yadda take zama da mutane kuma ta san yadda take sarrafa rayuwarta da kuma fushinta, musamman a ƙarƙashin mijinta. Sai na shida, sai na bakwai shine mace mai aji ta iya silent make-up, ko kuma na ce silent make-up take yi, ma'ana ba ma za ki iya sanin dame-dame ta haɗa ba. Irin kwalliyar nan da mata suke yi a shafa hoda fau da wasu abubuwa, mace mai aji ba haka take kwalliya ba, tana silent make-up ne, ba ma za ki iya gane dame-dame ta yi amfani ba. Shi yasa sai ki ga ta fito ta yi kyau da kuma kamala. Sai na takwas, tsafta. Mace mai aji da ita da yaranta da gidanta da komai, kai ko da a ofis ta zauna, ta fi son ta ga ko'ina a tsaftace. Wannan yana ɗaya daga cikin halayyar mace mai aji. Sai na tara, zafin kishi. Mace mai aji ba ta da zafin kishi. Mafi yawancin kishinta tana yin shi ne da kanta da kanta. Ma'ana takan ji kishin dukkan abun da wata 'ya mace take da ikon iyawa amma ita bata iya shi ba. Kamar abinci ne, kamar shiga ce, kamar kwalliya ce, kamar ma kowane irin abu. Amma ba irin kishin da mata suke yi a lokacin da mazajensu za su ƙara aure ko mai kama da wannan ba. Ba ta da irin wannan zafin kishi. Tana sarrafa kishinta da fushinta according to yadda addini ya tsara da kuma fahimtar rayuwa na mutanen zamani. Lallai mace mai aji ta daban ce. Sai kuma na 10 shine ba ta shiga abin da bai shafe ta ba, saboda ba ta son abin da zai ɓanna mata rai. Domin shiga abin da bai shafe ka ba zai iya sa ɓanna ma rai. To mace mai aji tana guje ma dukkan abin da zai taɓa rayuwarta da mutuncinta, shi yasa ba ta shiga yayi. Sai na 11, ita ce wadda ba ta tara samari kamar yadda sauran mata suke tara samari. Mace mai aji da ƙawaye da samari ba ta tara su, domin ba ta son abin da zai taɓa mutuncinta da kuma ƙimarta da darajarta da annashuwarta. Sai na 12, ba ta ɗaukar raini. Hakan yasa tana mutunta kowa. Ba ta mutunta, wato ba ta ɗaukar raini.
Shi yasa ba ta raina kowa. Dama dole sai in ka raina mutane sannan a raina ka, ko kuma ka raina kanka sannan a raina ka. To ita ba ta ɗaukar raini, shi yasa take mutunta kowa domin ita ma a mutunta ta. Sai na 13, ba ta saka hotunanta a social media sai da babban dalili, ƙwaƙƙwaran dalili, saboda tana da kishin kanta kuma tana kishin mutanen da suke tare da ita da kuma familinta. Na 14, ita ce wato mai girmama dukkan wanda ya girmama ta, ya girmama kansa. Wato dukkan wanda yake girmama kanshi, to ita ma tana girmama shi, saboda ita ma tana buƙatar a girmama ta. Sai na 15, ita ce komai son da take ma wato namiji, ba za ta iya sake mai huskar da zai iya kaiwa ga ya taɓa jikinta ba. Wannan yana daga cikin abin da ake ce ma kare mutunci, amma ba kare mutunci ba, har da ƙima da daraja da girma yake ba su a irin mace. Wannan yana ɗaya daga cikin halayen mace mai aji. Sannan mace mai aji kana iya samun soyayyarta, amma ba a samun soyayyar su a cikin sauƙi. Dole sai an sha wahala, sai an yi fafutuka, saboda kafin su iya yadda da kai to sai sun jarraba ka ta hanyoyi da yawa. Ba kai tsaye suke yadda da mutum ba. Sai kuma wato na 18, ita ce mace mai kwalitin da kowane namiji yake buƙatar ya ga ya sama kuma ya aura. Shin kina da ɗaya daga cikin wannan halayyar? Ya kamata mutane su gane cewa akwai bambanci tsakanin mace mai aji da kuma mace mai girman kai. Kana buƙatar natsuwa da nazari da dogon tunani kafin ka iya bambancewa. Domin in ba haka ba, za ka iya ɗaukar mace mai aji a matsayin mai girman kai. Don haka, ina mai ba da shawara ga dukkanin mata waɗanda wannan saƙon ya isa gare su da cewa su yi ƙoƙari su kasance daga cikin mata masu aji domin kare mutuncinsu da ƙimarsu a idon al'umma. Wanne hali kike da shi daga cikin waɗannan halayyar? Kada ku manta, tunaninka kamanninka, farawa da ƙaramin mataki zuwa babban mataki.